Wato jama'a, daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kakkaɓe hare-haren da suka so su yi mata a jiya na cika alkawarin da Trump ya yi na awa 44, wanda Allah bai ba su nasara ba, kuma Jamhuriyar Musulunci da ta fara kai martani, tana kai martani kuma tana yin nasara, nan take fa aka samu wasu fashe-fashe wato a matatan mai wadda take Texas na ƙasar America, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci bata fito ta tabbatar da cewa ita ta kai harin ba, amma a wasu majiyoyi ga baki ɗaya a yanzu haka an tabbatar da cewa sharrin ƙasar mamaya ne wanda tana so ta jawo ƙasar America, saboda har yanzu maganar da ake fa, ƙasar America, iya gwamnatin ƙasar America ce take son wannan yaƙin, kuma a gwamnatin ƙasar America din ma iya Trump ne kaɗai sai magoya bayansa. Mujauratun 'yan majalisun ƙasar da gwamnonin ƙasar da kuma waɗansu masu faɗa a ƙasar, Allah wadai suke, kuma ba su yadda a yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba. Amma dalilin harin da aka kai a matatan man ƙasar America na Texas, na babban birnin Texas, a yanzu haka ana nan ana ta yada bincike. Kuma sannan a yanzu haka a wasu ƙasashen Larabawa ma ana nan ana kai wasu muggayen hare-hare a matatan ruwansu da matatan mansu da kuma wasu harbe-harbe da ake ji a wasu yankuna daban, wanda ana tabbatar da cewa ƙasar mamaya ce. Yadda take ganin cewa tana shan duka, yadda take ganin cewa babu ƙasashen da suka so su taimake ta wanda bata so haka ba, ita a tunaninta in duk inda ta yi ɗaya ta yi biyu, duniya za ta taso kuma za ta samu haɗin kan duniya da kuma haɗin kan ƙasashe. Sai gashi abin yanzu an barta ita kaɗai, ana neman shafe ta. To tunda ta riga ta shiga gindinsu, kuma kun san dama ita munafuka ce, muna munafurci da kai, kuma sannan ni ma ban barka ba ina maka munafurci. Wannan shine al'adar ƙasar a Yahude kenan. To a yanzu haka ƙasar American, bayan gidan man, wato bayan matatan mai na Texas wanda yake fashe-fashe, ana samun wasu jirage marasa matuƙa wanda suna kai hare-hare a wasu gurare daban-daban. A har yanzu dai ba a san su waye suka kai ba, kuma ƙasar America bata fito ta tabbatar da cewa su waye ba. Kuma wasu ƙasashen Larabawan ana kai hare-hare a gurare daban-daban shi ma, wanda Jamhuriyar Musulunci take fito ta tabbatar da cewa ba ita bace, su kuma sun san da cewa ƙasar mamayan ce. To a yanzu haka ita ƙasar mamaya neman abokin mutuwa take, ko kuma nema take ta harzikar da duniya akan cewa a zo a taimaka mata wajen yadda za ta kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci Allah yana ta wanke ta, yana ta ƙara tona musu asiri. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Bayan harin da suka kai jiya, inda Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin za ta mai da martani a gurare daban-daban, amma ba ta ce za ta mai da martani a ƙasar Amerika ba. Lokacin da suka tabbatar da cewa sun zubar da target ɗinsu, nan take sai kuma ga target ɗin ƙasar Amerika yana ta ƙara bayyana, wanda an tabbatar da cewa makircin ƙasar mamaya ce wajen yadda za ta ƙara hargitso sauran ma waɗanda ba su yadda ba don su ƙara ba da haɗin kai domin tunkarar Iran. Amma fa an riga an gano ta. Saboda haka ta Allah ba taku ba, eh, kuma ta Allah ce daidai.